إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmi, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwar mu a wannan lokaci mai matsayi mai fadala na kwanaki 10 na watan Zulhijja. Yau na san da ‘yan uwa malamai, Allah saka da alkhairi, sun yi bayanai da dama ta wannan kafa, ta wannan hanyoyi na sadarwa. Ganin wanda suke bi mu ta hanyoyin sadarwa daban-daban suna ta yawan tambaya kan mas'alar, shi dalilin da kenan za mu yi bakin ƙoƙari kuma mu aika musu sako da yawan tambaya ta yawa. ‘Yan uwa, abu ne sananne cikin Sahih Bukhari akwai ruwaya ta Abdullahi bin Abbas wanda yana ba da labari cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ma'ana ayyam al-ashr. Qalu ya rasulullah, wala al-jihadu fi sabilillah? Qal, wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa mali lam yarji min zalika bi shay. Ma'ana dai magana cewa manzan ya ba sahabbai labarin Ibn Abbas cewa babu wasu kwanaki daga cikin kwanaki na duniya wanda Allah ya yi son aiki na ƙwarai kamar waɗannan kwanaki guda 10 kenan na watan farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wannan abin da kawai ko da jihadi fi sabilillah? Yace hatta jihadi fi sabilillah, sai dai mutumin da ya huta zuwa jihadin da dukiyar shi da ran shi bai dawo da komai ba, sami shahada, shi kullum zaka ga wannan. Da yan wa kenan wannan kwanaki guda 10 da annabi ya ambata bai keɓance ta yi amalu salih, kenan azumin iya ciki, sallah tana azkar iya ciki, karatun Qur'ani za mu ce, da duk wani abu na alkhairi, sadaka ce, ziyara ce, duk aiki na alkhairi. Shi na kace wannan kwanakin inda zaka mutum tambaya wani kwanaki suka yi kwanakin 10 na ƙarshen watan Ramadan wanda ake itikafi, wannan kwanakin sun yi kwanaki 10 na watan Ramadan, na ƙarshen Ramadan sun yi shi fadala. Illa can akwai daren da ta kadar kurin, amma a kwanaki a duniya kaf babu wani wata da yake da matsayi kamar wannan kwanakin guda 10 na watan Zulhijja. Don haka kenan duk aiki na alkhairi ba keɓance ba, azumi ne, sadaka ce, sadar zumunta ne, duk wani aiki na alkhairi ba abin da aka keɓance na cewa he aiki kaza. Illa magana azumi iya cikin aikin alkhairi, tunda mun san a cikin azumi akwai maganar sallah, ga matsala ta azumin subudu, wannan kama shiga cikin magana ta. Haka azumin da annabi ya ambata a cikin wannan kwanaki guda 10 wanda ya keɓance shi da ambato, azumin wata na ranar Arfa. Har ruwaya ta na ga Abu Qatada ya ba da labarin an wa manzo ana tambaya an so mu yi Arfa, ya ce yukaffiru sanatal madiya wal baqiya. An wa annabi tambaya, inji bin Abbas, inji Abu Qatada, an wa annabi tambaya me matsayin azumin ranar Arfa, ya ce iya kafarar shekara da ta huce da mai zuwa. Kenan shine annabi ya keɓance da matsayi a cikin kwanaki 10 azumin ranar Arfa, shi ke da fadala ta ma kafara ko ga a gafarta ma zunuban shekara biyu, shekara da ta wuce da shekara mai zuwa. To illa wannan mas'ala ta magana azumin Arfa, a yanzu ganin Saudiya yau suna 30 ga wata, kenan kurin gobe lazim, kenan gobe 1 ga wata ne, kenan ranar Laraba 1 ga wata. Kenan akan haka an kai lissahi Arfa za ta haɗu ranar Alhamis. Kenan duk na Arfa ɗaya ce, ba abu Nijar ko Najeriya ko ta ƙasa ɗaya ce Arfa. Kenan a lissafin Saudiya in ba an canza ba, kenan ranar Alhamis waccan ta sama shine ranar Arfa in ba canza ba. Kenan duk wani mai aikin alkhairi a wannan kwanakin kai barka, kiyamun lailin ce, sadaka ce, azumi, duk abu na alkhairi a wannan wata an baka dama kai ta yi. Illa mas'ala ta biyu, ta mas'alar ruwaya ta Muslim, haka Imam Nasa'i, haka Imam Ibn Majah, da ruwa tabbatata cewa annabi ya ba labarin cewa idza dakhalat al-ashr wa arada ahadukum an yudahi fala yamassanna, fala yamass min sha'rihi wala wa basharihi shay'an. Ma'ana dai ruwayar cewa idan wata na wannan, idan aka ga wata na Zulhijja kuma ɗayan ku iya so yayi azumi, to yayi ka ce fala massa min sha'ri wa bashari shay'an, kakka ka taba wani abu na gashin ka ko harce. Nan wannan annabi ya magana ya taba harce ko gashi. To wasu malamai na kawo masalar cewa mata ba sa kitso. Gaskiyar magana malamai ana saka suna da fahimta daban, amma gaskiyar magana babu nassin da ya zo ya yi magana hana mace kitso. Kitso daban, aski annabi magana rage gashi ko tsehe ko cirewa sai ko aski annabi magana. Da haka kenan idan ka ce mace wurin kitso za ta zuba gashi, kenan za a fasa fanye kai.
Za su tsaye gashin kai, shi ma gashi zuba yake. Naka ba wani nasi don zai kama kowane malami ne, illa fa inda ta malamai ya ce maka mata ba sa kitso, amma gaskiya babu nasi na sunna da hana mata kitso a wannan kwanakin guda 10. Don haka abin da aka hana karara, askin gashi ko sese gashi na ko'ina da yanke hurci, shi annabi ya magana sallallahu alaihi wasallam. Haka kenan wanda yake ne layya na malamai suna bayani har iyalanka dan suna cikin layyarka, kakka yi aski, kakka yanke hurci. Amma kitso na mata ra'ayi ne fahimta ta wasu, Allah gafarta musu, amma babu nasi karara da ya hana mata su yi kitso. Ina fata an wata mai ƙoƙarin ribatuwa da wannan fadoli na wannan kwanakin 10 na dukkan aikin alkhairi, kuma da wanda ya niyya ta layya kai ya aski, kai yanke hurce har ya yanka layya. Kuma da ranar azumin Arfa in ya tabbata Alhamis kenan ai ƙoƙarin yi dan yana da fadala ta kafara shekara 2, ko da ka makara zaka iya sha inda ka niyya. Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.